Wallahi inna, ni fa yunwa nake ji. Ki duba ki ga fa rana ta yi, ƙarfe 1 ya wuce, a sai mutum bai ci abinci ba, ba dole ya jikkata ba. Dan Allah inna, ko gyaɗa ne ki bani in ci, ko zan ji dama dama. Inna ta dube ta tace, lallai kam ba ki jin daɗi. To babu ko gyaɗar ma, sai dai ga ₦50 da ya rage, ki je ki siyo mana garin kwaki ko gwangwami ɗaya ne da sigan 20. Karɓan 50 nan ta yi tana jujjuya ta a hannunta kamar ba ta so, kamar menene. Kana ta zumburo ɗan ƙaramin bakinta ta ce, ko na je ba zai yi ba, ki daɗo min 50, in na siya da gyaɗa mai gishiri na 20 sai na haɗo da sabulun 30 ɗin. Wallahi kayana duk sun yi datti, gashi gobe akwai school. Inna ta ce, taɓɗi, ba za ki wankin ɗaurayen ba kenan. Don Allah inna ki daina faɗar haka mana, kada wani ya je a makwabta ya zo ya sa in ji kunya. Ki ji kunya mana, to ni ina ruwa na, tunda kin ce baki da aikin yi sai ƙarya a rayuwanki. Kin tara wanke kin kasa wankewa. Ga 50 ɗin. Ta miƙa mata 50, ita kuma ta amshe ta fita tana mita, wai kamar ni a ce ni ce zan sha garin kwaki, wallahi bai kamace ni ba, duk kyauna da ajina da gayona. Kai Allah ka yaye min wannan bakin talaucin. Tana fitowa kuwa a daidai kwanan layin su ta tsaya, domin ba za ta iya zuwa shago sayan garin kwaki da kanta ba. Kaman ita a ce ta je sayan garin kwaki da kanta, kai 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 kai. Ta fi minti 10 tana tsaye, amma babu ɗan da ya gifta, ga cikinta na ta ƙogin yunwa, sai faman matse cikinta take. A guje ya fito da alifan ɗinsa ya wuce ta. Har ya gifta ta ya hango ta, ya dawo da sauri ya yi birki a gabanta, suna haɗa ido ta gimtse fuskarta. A ranta gaba ɗaya ta ji ya ɓaci, domin ba ta ƙaunar ganin Aliyu Haidar a rayuwarta kwata-kwata, ba wai don yana da baƙin hali ko kuma muni ba, a'a, ba shi da masu gidan rana, ita kuwa a duniyan nan ta ƙi jinin saurayi talaka ya kula ta, balle kuma har ya liƙe mata kamar yadda Haidar ya liƙe mata. Dariya yayi ya ce, gimbiya ta kenan, ki yi haƙuri, na san gani na ya baƙanta miki rai ko? To don Allah ki yi haƙuri, Allah ne ya dasa min son ki a raina Karima, ba zan iya ganin ki a hanya na wuce ba tare da na dawo na yi tozali da ke ba. Hararen shi ta bata ce komai ba, ta ɗauke kanta daga kallon shi ta kalli gefe abinta. Ya ce, ki min uzuri mai Karima, ina son ki, ba zan iya fasalta miki shi ba son da nake miki, babu abin da ba zan iya yi akan ki na wahala ba domin na ga na mallake ki, zan iya yin komai don farin cikin ki, don Allah ki tai. Ta ɗaga masa hannu fuskanta a murtuƙe tare da cewar, ya isa haka, don Allah kada ka hargitsa min cikina, na gaji da jin wannan kalaman naka masu sanya yunwa, don Allah ka ƙara gaba kafin raina ya ɓaci. Bai ji daɗin abin da ta ce da shi ba, jikinsa a sanye ya buga mashinsa ya yi gaba zuwa school, dama sauri yake zai shiga exam hall, suna da fefa, gashi lokaci ya ja. Tana a tsaye ta hango shagon Idi mai kayan provision cike da mutane, amma ba za ta iya zuwa sayan wani abu wai shi garin kwaki ba, don ba ajinta ba ne wannan. Rayuwa kenan. Wata haɗaɗɗiyar mota mai zafi mai ɗaukar hankali ce ta taho za ta wuce. Karima ta yi saurin gyara tsayuwarta tare da ɗan jawo mayafinta ya faɗo kan kafaɗanta. A zatonta mai motar zai zo ya ganta ne ya tsaya in ya ganta. Da yake an yi ruwa a daren jiya, duk ruwa ya taru a kan hanya wurin abin hawa da suke bi. Ba zato ba tsammani Karima sai ji ta yi an fantsalo mata jagwalen taɓin gun ɗin. Ɗago kanta ta yi da sauri don ta ga waye mamallakin wannan motar da ya mata haka. Sai ta ga motar ta yi fakin kusa da ita, an buɗe motar za a fito. Ƙurawa murfin motar ido ta yi domin ta ga wani hamshakin ne wadda ya ɓata ta da caɓi. Ga mamakinta sai ta ga ƙafar mace ce faraƙal. Ta sha haɗaɗɗen takalmi mai tsini, ta fito ta tunƙaro inda take, ita ko Karima kayan jikin budurwa, matashiyan budurwan kawai take kallo. Ya yi mugun yi mata, les ne ɗan ubansu, gasar ƙangol a wuyanta, nan kawai ta ji ina ma a ce ita ce wannan. To farko kenan. Kuma so min taɓe cikin littafinmu mai taken Tauraruwa. Aka ce tauraruwa mai wutsiya ganin ki ba alkhairi ba ko? To farko kenan a cikin littafin namu na ɗaya, Tauraruwa mai wutsiya. Kashi na ɗaya, littafi na ɗaya, babi na ɗaya. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na fara labarin Tauraruwa.
Cikin ikon Ubangiji na gama Izzar Sarauta lafiya, gane a cikin littafin Tauraruwa, wadda shi ma da yardan Allah baki ɗaya zai fito gare ku. Babu hutu rabin lokaci, babu jinkiri. Duk da dai labarin ba wani mai yawa ba ne, fata na dai ya isar da darasin da ke ciki ga 'yan uwa ko in sai 'yan mata masu ƙarya da rayuwa. Ba haka ba ne, tsaya matsayin da Allah ya ajiye ki, ba za ki taɓa sauya ƙaddaranki ba. Don Allah ‘yar uwata ki yi haƙuri da abin da na yi miki, wallahi ban yi da niyya ba, tsautsayi ne, ban ji daɗin abin da na yi miki ba, na ɓata miki kaya, na ga kuma da alamar fitan da kika yin nan ta zuwa unguwa ne. Karima ta yi murmushi ta ce, babu komai ‘yar uwa, kada ki damu, na san ba da niyya kika aikata ba, dole zan damu tun da ciwon ‘ya mace na ‘ya mace ne. Za ki iya biyo ni zuwa gidanmu domin na baki wasu kayan ki canza? Karima ta ce, haba dan Allah ‘yar uwa, ki bar shi kawai, ga gidanmu can ba shi da nisa fa, idan na koma zan canza. Murmushi budurwar ta yi kana ta ce, kin burge ni wallahi, ga kinan da kala amma baki da shan kamshi da wulaƙanci irin na wasu ‘yan matan. Idan unguwa za ki je, me zai hana ki shigo na rage miki hanya? Karima ta ce, na gode, ba nisa zan yi ba, fitowa ne zan sai zan aika yaro ya siyo min kati. Ok, tun da dai baki samu yaron ba, ba sai na hutar da ke ba, kawai ki bani fam numban ki na tura miki, ko da ɗan kaɗan ne sai ke maneji da shi. Karima ta ce, kai amma dai na gode, zan so mai zumunci tunda na ga kina da mutunci da sakin fuska. Allah ko to na gode, ni suna na Kairat, yar gidan Alhaji Muktar Mai Goro. Da sauri Karima ta ce, da gaske ke yarsa ce ta cikinsa? Kwarai kuwa ne yarsa ce. Murmushi Kairat ta yi tare da cewar duk yayuna maza ne, ni kaɗai ce ya mace da Allah ya bashi, kuma ni ce auta. Tabɗijar, alhamdulillah, abinda Karima ta faɗa a ranta kenan, domin kuwa tana jin sunan Alhaji Muktar Mai Goro, ta san shi. Hamshakin mai arziki ne a kaf eriyan unguwarsu, babu mai kuɗinsa. Lallai kam dole za ta manne wa Kairat su zamo ƙawaye ko don ta dangwale arziki ma. Murmushi ta yi ta ce, ni kuma sunana Karina, mahaifina shine manajan gidan mai na AA Rano, mahaifiyata kuma ɗiya ce a gun Mangal, ni kaɗai ce ‘yarsu a duniya. Tabɗe, mazugal, kun ji ‘yar ƙarya fa, me amfanin ƙarya a rayuwa? Kairat ta gyaɗa kanta ta ce, lallai kam na san duk lelen da ake min a gida bai kai naki ba, tunda ke guda ɗaya ce a gunsu, kuma auta kuma ‘yar fari. Karima ta ce, haka ne kam, to yanzu ka wayar kin in sa miki nan ba ta, don ni gaskiya ban fito da wayata ba, in ya so in kin zauna ki kira ni. Kairat ta miƙa mata wayar hannunta. Miƙa mata wayar hannunta ta yi ta karɓa kawai ta rattaba mata lambar wayan MTN ɗinta da layin ke ƙasa, babu wayar ɗorawa. To gashi nan sai ke saving. Godiya nake ƙawata Karina, sai mun yi waya. Har ta juya ta dawo da baya tare da cewar, Karina, ko za ki shigo na kai ki gida ne, saboda kar mutane su yi ta kallon ki a haka da taɓo a jiki. Da sauri Karima ta ce, no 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 no, ki bar shi, na gode, zan ƙarisa gida babu komai. Tana gudun ta je ta gano ta ne ta ga gidansu gidan biskit, wato gidan ƙasa. Nan ta yi mata sallama ta shige mota ta tafi ta bar Karima a tsaye a wurin, sha'awar da sha'awar ina ma a ce ita ce, har sai da ta kule sannan ta ɗauke kanta daga kallon hanyar da ta bi. Ta kai kallonta ga shagon Idi, ta hango mazan gurin sun ragu, bai fi mutum biyu ba, mace ɗaya namiji ɗaya. Dole ƙanwar naƙi ta tsallaka ta nufi shagon domin ta so garin kwakin don ta samu ta sha ko cikinta zai daina ƙugin yunwan da yake yi mata a yanzu. Karima ta gama shirinta a gurguje ta fito daga cikin ɗaki yayin da ta shige ɗakin Inna domin yi mata sallama, don ta yi latti, 8 ta kusa cikawa, kuma 8 daidai za su shiga lecture Ustaz mai hadisi wadda baya barin brain ɗinsu ya huta, kuma baya bari a shiga. In har ya riga ka shiga to wallahi sai dai ka tsaya a waje sai in ya gama ya fita ka shiga, amma ba zai yiwu ya riga ɗalibi shiga kuma ka zo ka shiga ba. Wannan tsarin yayi. Inna ta dube ta tace, yau ba za ki karya ba za ki fita? Ina shirin dama koko yanzu fa. Ya tsina fuska ta yi ta ce, ka ji tsiyar ai, ka ji tsiyar fa. Inna ke kawai kullum sai ki ce koko koko, ba za ki yi mana shayi ba sai dai Koko kawai, haba dan Allah, cikin mutum ya je ta wani irin yanayi. Ni wallahi na gaji da shan wani koko, gara kawai ki rinka ajiye min kuɗin kare na, na rinka aika yara gun mai shayi suna siyo mini kwai da indomi, ko a siyo min shayi da biredi. Ba da ni ba wallahi a wannan ƙaryar arzikin taki, ban kai matsayin da zan rinka baki kuɗin indomi da kwai ba. Karimatu, ina mai gaya miki, ki riƙe matsayinki na talaka kuma marainiyar Allah. In ban da ƴan uwan uban nan naki masu zumunci ne har kika samu suka tsaya miki akan karatunki, har suna iya yi miki kuɗin mota da kuɗin sayan takarda, wallahi da ko ƙofar makaranta ba za ki je ba. Kin ga wannan shine abin da ya rage. Karɓi 200 nan, in za ki riƙe ya rage miki. Karɓa ta tana juya ta a hannunta tare da ya na fuska ta ce, ni fa inna, wannan ba za ta ishe ni ba. Dan Allah in na ko 100 ki ƙaro mini. Ja'ira yar gidan iyaye kawai. Yar gyaɗan da nake saidawa zan rinka taɓawa ina baki kuɗin makaranta? To ba baki isa ba, in ba za ki sha koko a gida ba ki zauna da yunwa. Wasu ma a yanzu haka ba su waye gari da gasarar komai a hannunsu ba, kuɗin sayan wani abin ma babu, sai sun fita sun nema. Allah ya rufa mana asiri ki ce ke ba haka ba. Zumburo baki ta yi cikin shagwaba ta ce, ni inna a gaskiya wallahi zancen nan ba zai bai mini ba. Zancen da kawo Musuba'u yake yi yayi, a ƙara mini kuɗi don Allah. Wallahi ka kamata ɗin nan bai kamata a ce ina zuwa jami'a ina shan koko da safe ba. Kaf ƙawaye na 'ya'yan manyan mutane ne, na tabbata daga mai shan shi kenan. Tabɗi, to sai ki gaya musu, suna ji da ke, za su ƙara miki duk abin da kike buƙata, 'yar ƙarya. Inna, ni ce ma 'yar ƙaryar? Ta yi magana tare da turɓuno fuska. Inna ta yi mata banza da ita ta ci gaba da abin da take. Karima ta fito daga ɗaki tare da cewar, inna na tafi. To Allah ya kiyaye hanya 'yar inna, a dawo lafiya kuma ki dawo akan lokaci. Tana tsayuwa a bakin titi, fuskanta sanye da baƙin gilashi mai igiya da ake ce masa Mrs. Salma. Shadda ne a jikinta, ta sha guga, karin gugan nan ya fito tar-tar-tar. Doguwar riga ce, shape ɗin nan nata ya fito, dama ga ta nan akwai kaya kan ba kaɗan ba. Babu aiki a jikin shaddan, amma dai akwai stonework na mannawa a gaban ƙirjin rigan ɗin. Takalmin ƙafarta mai tsini ne, sai gyalenta mai shara-shara da ɗan yalolo da fari wayo handbag ɗinta shi ma fari. Ta ci makeup ɗin nan, ta yi kyau ba kaɗan ba, don Karima tana da kala, akwai ta da kyau sosai, tamkar 'yar Indiya, balle yadda ta iya kwalliya. Komi na mai makeup albarka idan ta yi kwalliya. Wata mota ce ta zo ta faka a gabanta. Wani sanyin daɗi ta ji a ranta ganin mamallakin motar ya fito ya nufo gunta. Ɗauke kanta ta yi da sauri daga gare shi. Gayan kyakkyawa ne, fari dogo, fuskansa a zagaye da saje, ya yi kyau sosai. Babu laifi. Assalamu alaikum ya mamallakiyar kyau da haiba. Amin wa alaikum assalam, ta amsa ba tare da ta saki ranta ba. Ranki ya daɗe, na hango ki ne, na ji ba zan iya wucewa ba tare da na taho na zo na kawo gaisuwa gare ki ba. Kin harbe ni da yawa, idan na wuce zan cutu, kuma na tabbata ba zan samu wacce ta ɗara ki a gaba ba. Murmushi ta yi tare da cewar, na gode sosai da yabonka. Murmushi shi ɗin ma ya ce, da Allah idan babu damuwa me zai hana na rage miki hanya? Anya kuwa nan da ka ganni fa ma direba nake jira, za mu tafi school ne. Motar ta lalace, ya fita ya kai ta a yi gyara. Allah sarki, to me zai hana na kai ki domin kada ki latti ko kuwa? Duba agogon hannunta ta ce, latti kam na riga na yi, yanzu 8 har da kwata, kuma 8 muke da lecture. To kin gani, me zai hana na kai ki? Idan ya so sai ki wa direban naki waya ki gaya masa kin wuce. To babu damuwa, na gode. Idan na isa school din na yi masa magana. Bude mata gaban mota ya ta shiga, da takama ta zauna tana shakar da daɗin ƙamshin cikin motan, ga sanyin esin da ke kaɗawa. Zagayowa ya zauna a sit ɗin, sai ta da motar ya cilla ta zuwa titi. Lallai kam abin sai shiru. Kallon ta da murmushi ya ce, to ko hajiyar tawa za ta iya faɗa mini sunanta? Sai da ta yi fari da idanunta cikin salon kisa ta, sannan ta ce, Allah sarki, sai na fara jin sunan alhajin tukunna, domin suna na tsada gare shi.
Dariya ya hadda buga steering mota tare da cewar, ko baki faɗa ba ni na sani sunanki mai tsada ne, amma ta wani ɓangaren mai araha ne. Ko baki biya ba ni zan gaya miki sunana. Sunana Mansur, ina aiki a kamfanin gine-gine ne na STRU Construction. Ni ne manaja a wannan gurin. Duk wani shige da fice da za a yi na zuwa ƙasa-ƙasa ko gari-gari sai da sa hannuna, ko kuma da ni ake zuwa domin na je na gani hakan ɗin. Na fi halartar na ƙasashen waje domin shigo da kayayyakin amfanin gine-gine, ko kuma idan na gano zancen ginin da ake yi a can, nakan iya zuwa na yi wa maginanmu bayani. Gyaɗa kai ta yi tare da cewar, lallai kam ashe dai da babban mutum nake tare, lallai kam abin ya yi. Jinjina kanta kawai ta yi ta ce, to Allah ya taimaka. Ya amsa da amin, sai dai ban ji sunan ba har yanzu, ko sai na biya kuɗi ne? Limshe dara-daran idanunta ta yi yayin da ta buɗe su tarwai a kansa ta ce, sunana Karimatu, amma ƙawayena na kirana da Karina don sun ce ina kama da 'yar fim ɗin Indiyan nan wato Karina. Ƙwarai kuwa, tabbas a yau kuwa na hango kamannin nan, kamanninki da 'yar fim ɗin nan a fuskarki, sai dai ban san sunayensu ba, tunda ni ba zama nake yi na yi ta kallo ba, ayyuka ma ba za su bar ni in samu damar kallace-kallacen fim ba. Murmushi ta ce, lallai kam ka ce kai agogo sarkin aiki ne, ko agogo a nan ya ganka ya ƙyale ka. Serious, kin ganni ko a gida ina da ayyukan da nake tafiya da su, full time ɗina shine na samu na yi bacci. Gyaɗa kanta kawai ta nan ya shiga ya fara shigar da kansa tare da bayyanar da soyayyarsa a gare ta domin ya samu matsuguni. A daidai ƙofar gate ɗin nan nasu ya inda ta fuskance ta ya dire ta, ta kalle shi tare da cewar, na gode, ban fito da waya ba balle kuma ka bani taka na seven. Ya ce, no problem, sai na rubuta miki ko da a paper ne, ko ki bani taki sai na kira ki later in kin koma gida. To shikenan, ka rubuta mini, in ya so ni zan kira ka, don ni ban ma riƙe tawa lambar ba. Babu matsala, bara in rubuta miki. Take ciro biro aljihun motar sai rubuta mata lambar, sai miƙa mata tare da ciro damin kuɗi a aljihun shi ya ɗora mata akan cinyarta. Ya ce, to ga wannan, ki sa kati, ki haƙuri babu yawa. Har da wata wahala da ka bar shi bawan Allah. Babu komai, babu komai, babu kyau kuma kin san mai da hannun kyauta baya. Na fi so idan na ba da abu a karɓa, zan ji daɗin haka. Godiya nake yi, godiya nake yi. Sallama ta yi masa ta fito daga motar. Kafin ta shiga ma ƙawayenta da suke nan suke yawo tare a school, Hidaya da kuma Hafiza, suna nan. Ranta fari ƙal, yau burinta ya cika. Sun ga fitowarta daga cikin motar nan mai matuƙar kyau mai numfashi. Yau dai kam ƙaryar da Hidaya ke mata na motar samarinta ya ƙare. Tabɗi. Ƙarisowa gurinta suka yi tare da faɗin, yayi yayi Karina, tauraruwa mai haskawa, lallai kan yau kin haska mun gani. Murmushi ta yi tare da gyara gilashin fuskarta, ta dubi Hafiza ta ce, wai kuma ashe sai yanzu kuka shigo? Lallai kan yau dai mun doka latti ba kaɗan ba. Zaman waje ya kama mu, domin a halin yanzu na san Ustaz Megu ya daɗe da shiga class. Hidaya ta ce, ki bari kawai ke dai, wani gaye ne ya zo ɗauka na bayan ɓata mini time da yi, banda wai mun yi alkawari ma wai zai bani kuɗi, wallahi da tuntuni na yi tahowa ta. Hafiza ta ce, kin ga kuwa ni mai ɗan sahun da yake zuwa ya ɗauka na ma yau dai sai da na yi lattin zuwa. Yau fa akwai sima mai kyau a wurin cin abinci. Hafiza da Hidaya suka kalli juna suka yi shewa tare da kashewa. Lallai kam babban kamu kika yi, ya cika jaka da kuɗi kenan. Dariya ta yi kawai, ai yau kuwa na fito da sa'a, domin kuwa Allah ya kashe ya bani. Don ya shaƙa mini kuɗi aƙalla za su yi 100,000. Daga school ma to za ku raka ni domin na je na yi sayayya na kayan make-up da ɗan abubuwan da nake so. Nan suka ɗan yi ihu tare da rungume ta, su ma suka yi dariya tare suka je. Kun ga gayan kuwa ya biya wallahi, ya yi kala, ga shi kyakkyawa da shi, ga kuma kuɗi, abokan zaman duniya. Suka ce kuɗi a tare, wallahi kuwa daga ganinsa mai kuɗi ne lallai kam, da kansa ya tada su da kuɗi, don haka za a je da shi. Ba irin su Aliyu a naci ba ne masu shegen naci wadda bai ajiye komai ba bai kuma baiwa wani ajiya ba. Tsaki ta ja da ta tuno da shi. Hafiza ta ce, kin ga kuwa Karina ba girin girin ba dai ta zo ta yi mai. Baki sani ba Ko wannan sabon kamun yana da mata da 'ya'ya. Wallahi Aliyun nan da kika gani ni ya fi burge ni, yana bani tausayi yadda ya mato a kanki. Tsaki ta ja a karo na biyu ta ce, ni kuwa kin ga haushi yake bani saboda nacinsa. Ya san fa ni ba kalarsa ba ce, amma ya nace, ya ma za a yi talaka ya auri kalata, talaka ya auri talaka, babu ci gaba kenan. Ni kuwa kin ganni nan ba zan taɓa aure ba muddin dai ba mai kuɗi ba. Burina kawai na ga na auri mai kuɗi ko zan huce wannan baƙin talaucin da na shiga. Hafiza ta ce, a'a a'a ƙawata, ki bi rayuwa a hankali dai, domin su masu kuɗin nan a yanzu sai kin je kin aure shi ga ba ke kaɗai ba ce da shi, kuma a yi ta gana miki azaba, kuma a daina ba ki kuɗin bayan gashi nan muna gani kyautar ta waje ce. Ni kam dai wallahi gara min auren mai rufin asirin Allah ya fi min akan na je na aure mai kuɗin da zan zo ina da na sani. Da Allah can wawuya kawai, mazan yanzu da kika gansu ba su da alƙawari. Ka yi kuɗi da su su yi aure su barka da yara kana wahala, ya fi ciwo. Gara kawai ka auri mai kuɗi, dama ba a shan wuya kuma ba a sha wuya da kai ba. Me ake da auren talaka? Wallahi ni ina bayan ki Karina, sai mai hali. Karimatu ta ce, bar ta kawai ki dawo ma kawai, me ake yi da auren talaka, auren baƙin ciki? Ai ni wallahi Alhaji Mansur ɗin nan ko matansa uku zan shiga idan ya so ya ware mini gidana, tunda ba a goshi za a manna min su ba, balle kuma a gane ina da kishiyoyi. Hidaya dariya ta yi ta ce, wannan haka yake ƙawata. Hafiza ta ce, to Allah ya kyauta, mu je school kawai. Lokacin da suka je class sun tarar da sun yi latti, inda ƙofar aji yake nan. Ustaz yana ciki yana lecture akan hadis ɗin da yake bayani, yayin da ga wasu ɗalibai a waje ba su damu ba. Nan suka juya suka nufi cafeteria ɗin. 5,000 ta kashe musu, inda suka ci suka yi kat sima mai daɗi a cikinsu. Lokacin da suka tashi a school, kai tsaye suka wuce suka raka ta Jibbatu. Ta yi sayayya sosai na kayayyakin amfanin kanta. Nan ta sayi waya mai matuƙar kyau, wayanta Android, ₦20,000. Su ma 5,000 5,000 ta basu. Nan suka yi sayayyar su. Ta haɗa komai da komai na sayayyarta domin kuɗin da ya bata mai yawa ne. Allah sarki, tauraruwa kenan. Kaya niki-niki ta shigo da su gida, hannunta ƙofar gida mai ɗan sahu ya dire ta. Inna tana zaune a gida ta ganta da ƙullin kaya. Haka ta yi ta shigo da su. Ɗaga kanta ta tana kallonta da mamaki har ta dire kaya a kusa da ita. Ta kalli inna ta ce, "Inna, sannu da gida, ke ma sannu da dawowa. Wannan kayan kuma na waye ya haɗo ki da shi haka?" Karimatu ta ce, "Nawa ne inna, sayayya na yau na abubuwan da bani da su." "Ke yar nan, waye ya baki kuɗi da har kika yi wannan uban sayayya da yawa haka?" "Wallahi inna, fita ta ɗazu zuwa school na wani hamshakin saurayi ya bani kuɗi, shine muka je sayayya da ƙawayena. Kin ga har ma da waya sai da na siya. Yau dai na huta da mafarkinta." Take ta ciro wayar daga kwalinta. Inna ta kama baki tare da cewar, "Karimatu, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron mutum. Wato shi kenan daga haɗuwarki da mutum ya baki kuɗi har kika je kika amshe su, kin je kin ɓatar da su, kin ɓatar da su a banza. Ni babu ruwana." Dariya Karima ta ce, "Kamar yaya babu ruwanki inna? Ba abin da zai faru ba, abin da ba zuwa zai yi in biya shi ba." Jawo ledar da ke kusa da ita ta yi ta ɗauko wata ƙunshin leda ta bata. "Ni ke ma fa inna, ga sayayyan da na yi miki, don yanzu sai ki abin da ya kamata, ki ɗan yi mana farfesu mu kashe kwalamar mu. Ga kuma ɗan Madina da hijabin da na taho miki da shi saboda na ga baki da hijabi." Inna ta kwaɓe baki tare da cewar, "Na gode, ajiye su." Ta dire wa inna kaya a gabanta kan taburma. Inna ta tashi ta ƙare musu kallo ta bar su a wurin. Sauran da yake wurin ko ta kinkime su a katuwar leda ta yi ɗakinta da su. Da magariba bayan ta yi sallah, tana nan a kwance kan katifarta tana latsa wayarta, ta tuno da lambar Kairar da ta bata. Eh, lambar da ta bata. Ta yi sauri ta tashi ta binciko ta, ta watsa a cikin wayar ta yi saving, sannan ta kira ta. Bugu biyu, a na uku ta ɗauka. "Assalamu alaikum, kina magana da Karina." "A'a ƙawata, ina ta saka ido domin ganin kiranki. Na zaci ko kin manta da ni ne." "Wallahi busy ne kawai ya mini yawa, na isa in mance da babbar ƙawa. Yanzu kuma dawowa ta daga Jibbatu kenan, ni da mijin da zan aura, shine na ce bara na kira ki mu ɗan gaisa."
Kai, ka ji mazugal da ƙarya, 'yar san a sani. Jiffatu da ta je da ƙawayenta kuma tun da rana, amma wai kaji da wadda za ta aura. Kairat ta ce, ai kuwa na ji daɗin wannan kiran, hakan ya nuna min kina sane da ni kenan, don haka zan baki mamaki, ki turo min adres ɗin gidanku sai kawai ki ganni na fara kawo miki ziyara. Da sauri ta katse ta da cewa, ni zan fara kawo miki ziyara, ba sai kin wahalar da kanki ba, bare ki zo, tun da dai na san eriyan ku da gidan, zan zo insha Allah. Kairat ta ji daɗin hakan, ta ce, lallai kan na ji daɗi sosai, yanzu to wace rana za ki zo? Ta tambayi Karima. Karima ta ce, lallai kam ƙarshen sati zan zo insha Allah, irin Lahadi da yamman nan za ki gani. Nan suka yi sallama, ta ɗauko lambar Alhaji Mansur yaro da kuɗi ta yi dialing, sai da ta kusan katsewa kana ya ɗaga. Jin muryar mace ce ya kawo ko ita ce da yake ta tunani, da zazzaƙar murya ta yi masa sallama kafin ta faɗa masa ita ce ya canka. Ta yi mamaki sosai, ta tabbatar wa ranta da lallai kam yana son ta da gaske. Sun fi awa ɗaya suna hiran soyayya, domin shi ya kira ta daga baya ya katse nata call ɗin da ta yi masa. Da ta masa zancen sai da ta yi masa zancen dai son da yake yi mata kawai ya fara faɗa mata shi da gaske yake ba da wasa ba a kanta, in har ta aminta da shi zuwa ɗaya zai iya turo magabatansa, domin an matsa masa akan ya yi aure dama. Ta ji daɗin kalamansa kuma ta nuna masa amincewarta 100%, babu wani damuwa. To wannan kenan. Tsaye take a ƙofar wani haɗaɗɗen gida tana bugu. Mai gadi ne ya taho da saurin sai buɗe, ya leko da kansa ya kalle ta, ya ga shigar ta shigar girma ce, tamkar daga gidan masu hali ta fito. Ta kalli mai gadi tare da yatsa na fuska ta ce, gun Kairat na zo. Ya saurin matsa mata domin ta shige, ya ce, tana ciki ranki ya daɗe, ta ce ki shigo. Ta karkatar da wuya ta wuce ciki da yauƙinta tana takunta na takama. Ta tsaya a farfajiyan gidan ta kira wayar Kairat. Bugu ɗaya ta ɗauka ta ce mata, ƙawata, gani na iso cikin gidanku, sai ki fito ki shigar da ni, ni dai ban san ƙofar da za ta sada ni da ke ba. To gani nan zuwa ƙawata. Tana nan a tsaye tana latse-latsen wayarta. Cikin 'yan sakonnin da basu kai mintuna ba sai ga Kairat ta fito da wasu English words ɗinta. Suna haɗa idanu suka sakar wa juna murmushi. Kairat ta ƙariso gare ta da sauri ta riƙe hannunta tana kallon ta kallon so da ƙauna ta ce, na ji daɗi sosai da wannan ziyarar da kika kame, kin cika alƙawari, mu je ciki. Gun momin da ta kai ta suka gaisa. Momin Kairat, Hajiya Hauwa, mace ce da fara'a ga sakin fuska. Ta tarbi Karimatu da abin arziki, ita ma har da bata turaruka masu tsada da ƙamshi, ga leshi guda biyu da atamfa guda biyu da ta bata da sweet lace ɗaya. Da yake business ɗinta kenan, kullum tana ƙasashen ƙetare domin saro kaya masu kyau, haka ta haɗa mata. Karima ta ji daɗin wannan kyauta, har ta hango ta a cikin atamfofin nan masu tsada. Dama ta taɓa ɗaura leshi masu kyau kan dai ga kuma aura, sai dai kam dai tana ta gani ne a jikin classmate ɗinta ko kuma ta yi mafarki ta ɗaura. Lallai kam ƙawance da masu hali ya yi a rayuwa. Ba za ta bari ma Kairat ta san gidansu ba don kar ta rena ta, gara idan ta auri mai kuɗi ta gayyato ta gidanta. Wannan tunanin Karimatu kenan. Kairat ne ta kai ta ɗakinta wadda ya firgita ganin Karimatu. Domin ɗakin ya haɗu iya haɗuwa, tsayuwa kawai bayyana muku irin haɗuwar ɗakin ma bata lokaci ne. Ita dai ta san a zahiri bata taɓa ganin irinsa ba sai dai a fim. Lallai kam in ta kai Kairat ɗakinta za ta sha kunya, tunda dai babu komai a ɗakin ɗin. Kairat ta ringa rawar jiki a kanta, ta kasa zama, sai kawo mata wannan ta kawo mata wancan. Ita dai da mai aiki suka cika mata gabanta da abin motsa baki. Nan fa yawun Karima ya gama karyewa, amma saboda son nuna ƙarya sai kawai ta je ta ɗauki aful guda ɗaya ta ci tana yatsina baki kamar menene, amma dole ta kalli Kairat ta ce, kin burge ni ƙawata da baki da girman kai, kalli yadda kike shiga kicin a maimakon ki sa mai aiki ta yi miki komai. Lallai kam hakan yayi, kina daga zaune kamar yadda sauran 'ya'yan masu hali suke, wannan kuskure ne kuma hakan yayi. Kairat ta ce, to shikenan, me a ciki? Ni dai babu ruwana, har zama muke da masu aiki mu yi hira. Akwai wata 'yar aiki na da muka shaƙu sosai da ita, babu ruwana, har ɗaki na ma za ta shigo wani lokaci mu wuni, wani lokaci mu kwana, ba wani damuwa. Karimatu bata fahimci halin Kairat ba, domin Kairat babu ruwanta da wani damuwa, sai dai kawai matsalar ta ɗaya, 'yar lesbian ce.
Sai da Kairat ta fito mata ɓaro-ɓaro ta bayyana mata da san da take mata, ita ce har da kawo hannu ta shafa Karimatu nan cikin Karimatu ya tsure, domin ba ta wannan harka, ita da wata 'yar lesbian ma, ita 'yar lesbian ma ba su burge ta kwata-kwata. Ji ta yi hannun Kairat ya taho kan breast ɗinta, ta hau matsa mata breast. Babu shiri ta miƙe tsaye a tsorace ta ce, "Kairat, me haka? Me kike nufi ne?" To ba ruwana, a nan zan huta sai littafi na gaba. So don haka mu huta a nan, mu je zuwa littafi na biyu wadda shi ma tare suke, domin jin me zai faru a Tauraruwa Mai Wutsiya.